والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايحك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 73 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 74. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi kaɗan kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa menene hakikanin fassarar aya ta 115 cikin suratul Nisa? Wato su wane ne ake nufi da mummunai a cikin ayar? Wato faɗin Allah ta'ala wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ubangiji ta'ala na cewa wa man yushaqiqir rasula, dukkan wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan ko shari'a ta riga ta bayyana gare shi, ya gane gaskiyar manzo ne daga wajen Allah, ya fahimci saƙon da ya zo da shi, kuma tare da haka ya saba masa, shine min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarki wanda ba na mummunai ba, nuwallihi ma tawalla, sakamakon sa shine za mu mu'amalance shi da abin da ya jawo wa kansa, wa nuslihi jahannam, sannan mu shigar da shi wuta jahannama, wa sa'ad masira, sur da makoma in ta zanto ita ce wuta jahannama. Abin da ake nufi da mummune a wannan ayar, farkon wanda kalmar ke gaskatuwa a kansu su ne sahabban manzon Allah, dan su ne mummune lokacin da ayar ta sauka. Kafin su nan duk babu mu. Yanzu mu muna shiga ne cikin faɗin ayar, amma al-maqsud bil ayati asalatan su ne sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhum mimman ata ba'dahum fa huwa min al-maqsud bil ayati tabaiyatan la asalatan. Wato duk wanda ba su ba ya ci albarkacin su ne wajen shiga ƙarƙashin faɗin ayar. Dan haka dai dukkan wanda ya saba manzon Allah kuma ya bi tafarki ba irin na sahabban manzon Allah ba, sawa'un a fuskar aqida, sawa'un a fuskar fahimtar addini, a fuskar fiqihu, a fuskar mu'amala, a fuskar shari'a, dukkan abin da ka bi wanda ya sha bamban da yadda sahabban manzon Allah suke kai, to ka tabbatar ka saba wa tafarkin gaskiya. An fahimta ko? Abin da ayar ke nunawa kenan. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da mutumin da ciyarwa ke kansa, kamar dattijin da baya iya azumi ko kuma wanda yake cikin ma'anarsu wanda ba su iya yin azumi, hukuncinsu shine ciyarwa. Shin mutum zai iya ciyarwa gaba ɗaya a lokaci guda? Alal misali, ya ciyar da miskini 30 ko 29, ba wai sai kullum ya ciyar da miskini ba. In yayi haka yayi ko bai yi ba, ya halatta. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah yayi haka. Yaya matsayin sallan tarawih a cikin jam'i? Matsayinta a cikin jam'i mustahabbi. Idan mutum yayi ta a gida ta yi, idan yayi shi kadai, idan ya zo cikin masallaci kuma ya fi falala, musamman a cikin watan Ramadan. Amma qiyamul laili a wajen watan Ramadan ka yi ta a gida alal itlaq shine yafi lada sama da ka je masallaci. Amma a cikin watan Ramadan ka je masallaci shi fi falala, saboda taron mutane. Idan manzon Allah ya nuna wanda ya tsaya tare da liman har liman ya kammala sallah, to za a rubuta masa kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wani na cewa wai mace za ta cire zakan zinariya da take da ita ko da zobe ɗaya ne, ba wai lallai ne sai ya kai nisabi ba. Wannan fikihun ban taɓa jinsa ba sai yau. Domin da zinari da azurfa dama ai su ne asali cikin zakka, zakar da ake kira zakatun naqadaini. Ka'ida ko ba dukkan zinari ake cirewa zakka ba sai in ya kai dinari 20. Ba dukkan azurfa ake cirewa zakka ba sai ta kai dirhami 200. Don wani ya zo ce ko da zobe ɗaya ne, ma'ana ko da bai kai dinari 20 ba za a cire masa zakka, ya zanto ganganci a cikin fikihu kenan. Me hukuncin mutumin da ya fita hijira ba tare da ya sanar da iyayensa ba? A yanzu kuma har akwai wata hijira da ake yi? Abin da ake nufi da hijira shine mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Wannan shine hakikatul hijira. Mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Sannan yana daga cikin ma'anar hijira mutum ya bar gari da yake zaune cikin tsoro, cikin zaman ɗarɗar, zuwa garin da Baya cikin irin wannan tsoron, ko da inda ya je din na kafirai ne, sunansa ya yi hijira. Ba wai lalle ba ne ya zanto garin musulmai ka bari ka tafi garin kafirai. Ka iya barin garin, wato garin kafirai kai ka bari ka tafi garin musulmai. A ka iya barin gari wanda yake kana cikin tsoro ko da garin mummune ne, ka je garin da baka cikin tsoro ko da garin kafirai ne. Ina fata an fahimta. Lokacin da sahabban manzo Allah suka hijira daga Makka suka tafi Habasha, Habasha musulunci yake yi? Ai kafirai ne a can gurin. Amma kafiran da ke Makka azzalumai ne, za su musguna musu su hana su addini. Kafiran da ke Habasha sun ƙyale su, lakum dinukum waliya dini. Sai aka umarce su su hijira daga nan inda suke cikin tsoro zuwa can inda ba su cikin tsoro. Ina fata an fahimta. To amma in hijira ce ta daga gari na musulunci zuwa ga gari na imani, to wannan idan mutum zai bar gari na musulunci a gari na kafirci, to ya tabbatar cewa garin lalle kafirai ne, ya kafirta mutanen garin kafin ya koma can, kuma can inda za su yana da tabbacin mummune ne. Ma'ana idan yanzu na ce zan yi hijira daga Najeriya zuwa Chadi, abin da nake nufi gaba ɗaya Najeriya kafirai ne, Chadi kuma gaba ɗayan su musulmai ne. Idan na ce zan hijira daga Borno in tafi Sokoto, abin da nake nufi gaba ɗayan Borno kafirai ne, Sokoto ne kaɗai musulmi, kuma gaba ɗayan Sokoto musulmai ne. To idan mutum ya wannan koyon sai a yi masa dariya cewa yana abu da wauta kenan. Ya kamata mu gina abu bisa ga fahimta kyakkyawa ta addini. Sannan sahabbai da suka hijira suka tafi Madina sun je ne lokacin Madina gari ne na musulunci, manzon Allah ne amirul mu'minin din. Ku yanzu daga nan idan kuka hijira daga Borno kuka tafi wani daji, a can dajin wane ne amirul mu'minin a can kuma? Waye naɗa shi, waye masa mubaya'a, wani ayoyi suka tabbatar da shar'antuwar imamancinsa ko kaunuhu amirul mu'minin? Amma ke dan yana wasa da hankalin mutane ƙwarai da gaske. Wani lokaci sai ya ja hankalin mutane ya nuna maka abin da ba addini ba a matsayin addini. Da haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan yana to tambaya dai ta ƙarshe kenan da za mu iya karantawa. Wannan kuma sanarwa ce ake bayarwa, akwai mota mai namba AA108 GRE, AA108 GRE. Wannan mai motar ya bar fitilarsa a kunne ko kuma ya ajiye ta da inda bai dace bai je wurin motarsa ana neman sa. O ya bar ta ne tana aiki, motar bai kashe ba, tana slow kenan. Dan saboda haka sai ya je ya gyara motarsa. Allah shi taimaka mana. Za mu tashi kan aya ta 74. Mai Allah madaukakin sarki ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ya ce summa qasat qulubukum, sannan kuma zukatanku sun kekashe ku Yahudu. Wannan summa din litartibil akhbar ne la litartibil ahdath. Summa din da ke nuna jerantuwar labari, kamar ɗazu ko jiya an ba mu labarin mutanen da a cikinsu aka samu wani ya kashe dan uwansa don ya ci gadonsa, kuma aka rasa waye kisan kan. Da ƙarshe suka je wajen Annabi Musa alaihi salam, ya faɗa musu cewa inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, zuwa ƙarshen kisa kamar yadda muka karanta jiya. To bayan an gama wannan labarin, sai kuma wani labarin game dai da Yahudawa, sun makasar qulubukum, labari na gaba da ya shafe ku ku Yahudu, labari ne da ke ba da labarin kekashewar zukatan. Domin idan ka ce sun mace li tartibil ahdath, sai ya zanto wancan abin da ya faru wanda aka ce su yanka saniya domin sa, bayan ya faru ne sannan kuma sai zuciya ta kekashe, wanda ko shi kansa wancan din yana cikin kekashewar zuciya. Wato kamar ana ɗaukar labari ne, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kekashewar zuciya. Shine sun makasar qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati, zukatan sun zanto kamar dutse saboda kekashewa, au ashaddu kaswa, ko kuma ma sun fi dutse din tsananin kekashewa. Au a nan gurin waɗansu malamai suka ce wa ashaddu kaswa, waɗansu kuma suka ce a'a, au ce bi ma'ana bal al-intiqaliyya al-idrabiyya, kai al-idrab, wato bal hiya ashaddu kaswa, Zukatan kuma sun fi dutse kekashewa. Kamar mai tambaya yayi tambaya, menene dalili bisa ga cewa zuciyar Yahudu ta fi dutse kekashewa? Sai Allah ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa ya tsage ruwa ya fito daga ciki, wato teku ko kuma korama ta gudana cikin sa. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa. Yashaqqaqu asalin sa yatashaqqaqu, sai aka yi ibdalin ta ta zama shiyin, sai aka yi idgamu shiyin fi shiyin, ya zanto yashaqqaqu. Fa yakhruju minhu al-ma, ruwa ya riƙa fitowa daga ciki. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da ke fadowa daga sama saboda jin tsoron Ubangiji. To kaga wannan ke nuna ashe lalle ba wai a zukatan Yahudu lalle kekashe wasu ta fita dutse, domin dutse yana da matsayin da zai kece ruwa ya fito ya fado daga sama saboda jin tsoron Allah, amma zuciyar Yahudu ko babu wannan tattare da ita. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, da dai Ubangiji ta'ala bai zanto mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa ku Yahudu. To a nan gurin haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa kekashewar zuciyarsu. Abin da ake nufi da kekashewar zuciya, bushewa da taurarewata, a yi ta yin wa'azi mutum baya ji, duk abin da ya kamata ya yi na aikin kirki baya yi ko an faɗakar da shi, abin da duk ya kamata ya bari na aiki wanda ba na kirki ba ko an ce ya bari baya bari. Wannan shine kekashewar zuciya. Amma waɗansu ayoyin sun yi bayanin ya dan me zuciya ta kekashe, dan me ta bushe ta daskare ba ta jin wa'azi. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bih ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Wato warware alkawari da suka rinka yi tsakaninsu da Allah madaukakin sarki, ayyuka na sako da suka rinka yi, sanadiyar haka sai ya kasance zuciyar ta kekashe, ta bushe har ta fi dutse daskarewa. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi, yayin da bawa ya aikata wani sabo ƙarami ko babba, in dai karan farko ne mutum ya yi shi, zuki tafi kalbihi nuktatun sauda, sai a yi wani ɗigo baki akan zuciyarsa. Idan mutum ya yi nadama, ya yi istighfari, shikenan sai wannan bakin ɗigo ɗin ya kau, zuciyar ta yi haske, alama ta imani kenan, annurin imani ya shiga cikinta. Idan ko mutum da ya yi wannan saban sai ya ji daɗin sa, bai yi nadama ba, bai yi da na sani ba, ba maganan tuba, sai ya sake yin wani, sai a sake yin wani bakin ɗigo, yana sakewa ana sake bakin ɗigo, hatta ya tahawwala kalbuhu ila fahmatin sauda, har ya kasance zuciyarsa ta rikide ta zanto kamar bakin gawayi, baki kirin da ita. To a wannan lokacin duk wa'azin da za a yi wa mutum baya ji, duk faɗakarwar da za a yi wa mutum baya ji. Ko da baka tuba gaba ɗaya baka rage waɗansu, domin gurgurdai da kake ragewa, gurgurdai da kake kusa da wannan duhu din na zuciya, haske na mai gurbin wannan duhu. Amma gurgurdai da kake karawa, gurgurdan yadda kake ƙara duhun har ya kai matuƙa ta yadda wata rana ba zai iya kaucewa ba. Allah ya tsare mu. Shine fahiya kal hijarati wa shaddu qaswa. Allah tsare mu. Allah ce bi aya ta gaba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Afatatma'una an yu'minu lakum, afatatma'una, shin ko mummunai kwarin kasarai Kwa rinka tsammani da kwadaituwa an yu'minu lakum, wai yahudu su ansa kiran ku. An yu'minu a nan gurin bi ma'ana an yastajibu, da haka yi ta'addi billam, ba kamar na jiya ba, lan nu'mina laka hatta nara Allah, dan an yi masa tadminin al-inqiyad, nan an yi masa tadminin al-istijaba ko al-iqrar. Afatatma'una an yastajibu lakum, afatatma'una an yuqirru lakum. Yanzu kun kwadaitu cewa wai yahudu su ansa kiran ku da kuke musu na cewa su zo su yi imani. Wa qad kana fariqun minhum, alhalin akwai wata tawaga a cikin su, akwai wata jama'a a cikin su, yasma'una kalam Allah, suna sauraron maganar Allah ta'ala, thumma yuharrifunahu, sannan su jirkita zancen, su musanya shi, min ba'di ma akaluhu, bayan sun riga sun fahimce shi, sun hankalci mai Allah ya ce su yi, amma ba sa son yi, sai su rikida shi su ba su wata ma'ana daban, wa hum ya'lamuna, alhali suna cikin sani. Ta yaya za ku yi tsammanin waɗanda wannan shine halin su wai su ansa kiran ku na cewa a zo a yi imani? Ai ba za su ansa kiran ku ba. Kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Wannan fariq din malamai sun yi tafsiri guda biyu. Waɗansu suka ce fariqun minhum yasma'una kalam Allah ay zamana Musa alaihi salam. Bayan tun da can a lokacin Annabi Musa an samu wata tawaga cikin Yahudu suna sauraron duk abin da Annabi Musa ke karantarwa na at-Taura, amma sun mai yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, su rikida shi su mayar da shi wani abu daban bayan sun fahimta, wa hum ya'lamun. To mutanen da kakanninsu haka suke, sai yanzu jikokinsu ne yanzu ku sa rai su yi imani da ku bayan ga bakin tarihin kakanninsu. Idan mun ɗauki fariqun minhum ɗin nan ana nufin Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, ko kuma a'a wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, Yahudawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai suna ji lokacin da yake karantar da Alqur'ani, kuma kafin ya faɗa sun san shi manzo ne. Tunda galibin Yahudawa waɗanda suke a sasannin duniya daban-daban da suka karanta littafin su suka ga siffar manzon Allah da bayanin garin da za a haife shi shine Makka, kuma zai hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai, baina labataini ko baina alharrataini, wato da ke tsakanin kululuban duwatsu guda biyu, akwai alharrar sharqiyya a gabacin Madina, akwai alharratul gharbiyya a yammacin Madina. Garin da manzon Allah zai hijira yana tsakanin waɗansu baƙaƙen duwatsu guda biyu, gashi kuma ana noman dabinai a garin. Da suka yi ta yawo a ƙasashen Larabawa sai so ga inda ya fi dacewa da wannan siffar wuri guda biyu ne, ko dai Madina ko Khaibar. Shi yasa sai waɗansu daga cikin Yahudawa suka sauka a Madina suna jiran manzon annabin ƙarshen zamani ya zo su yi imani da shi. Waɗansu daga cikin su suka sauka a Khaibar suna jiran annabin ƙarshen zamani ya zo su yi imani da shi. Kaga kafin ya zo sun san zai zo, littafin su yayi bayani, ya sama'una kalam Allah, amma lokacin da manzon Allah din ya zo sai suka jirkita suka canja, sun mai harrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To mutanen da suke da irin wannan siffar kwa sa ran wata rana za su amince da ku? Dukkanin gurin Allah yana mana kidayar munanan hali na Yahudawa dan mu kiyaye su, dan kada mu yaudaru, kar mu rudu da dukkan wani daɗin baka da za su yi mana, dukkan wata halawar baka da za su ba mu, kar mu amince da su. Ga dai siffar su tun ajiya, suna kashe annabawan Allah bayan kafircewa ayoyin Allah, yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Ga kuma saba alƙawali, fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf. Dukkan waɗannan siffofin su ne, kafirce mu ayoyin Allah, cewa ma in ana musu wa'azi sun ce mu zukatan mu a rufe suke, ba ma jan abin da kake faɗa. Ga cin riba, ga kaza ga kaza, ga saba alƙawali, inda zaka alƙawali da su so dubu sai sun saba maka. Duk wannan Allah ya bayyana halayensu don saboda mu kiyayu kar mu rudu da su. Ba wai ana nufin sai waɗanda suka zamani da annabi ba, haka ɗabi'ar Yahudu suke tun lokacin Annabi Musa har zuwa Yahudun da ke Isra'ila yau, ko wanda suke zaune a Amerika yau, ko wanda suke zaune a duk inda suke zaune a duniya, haka ɗabi'a. La'anannun al'umma ne, ba su da albarka a tattare da su ko bisa kala zarafi. Haka Allah ya bayyana mana su dan kar mu ce za mu yi kowane irin kawance da su, kar mu ce za mu yi kowace irin mu'amala da su, za su iya yaudarar mu. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhum ya'lamun. At-tahrif yana ɗaukar ma'anan at-tabdil, wato mutum ya ji abu na gaskiya amma sai ya canja shi da wani abin da ba shi ba. Kamar sallah guda biyar a yini sai mutum ya canja ta da wani abin da ba sallah ba. Zakka mutum ya canja ta da wani abin da ba wannan ba, kaga tahrif kenan. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar ƙari ko ragi kan abin da aka ce maka. A madadin raka'a huɗu sai mutum ya ƙara ta zama biyar ko ya rage ta dawo uku. Kaga annan yana cikin at-tahrif. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar mummunan tawili, mutum yawa sallah din wani tawili daban, kamar yadda waɗansu daga cikin alqur'aniyun irin yan kalakato da muka gani a Kano, tun suna sallah suka daina. Dan suna cikin sallah to sai suka yi saɓani a tsakanin su, Don idan an yi sallah ana ruku'i, kuma in an yi ruku'i ana dagowa. Suka ce, wani ya ce to mu mun ga inda aka ce warka'u, ku yi ruku'i ma'ar raki'ina, amma ba mu ga inda aka ce warfa'u, in kai ruku'in kuma ka dago. Da haka su idan suka yi ruku'i ba sa dagowa, sai su zarce. To ana nan ana nan sai waɗansu su zo, da waɗansu suka zo sai suka ce ai ita sallar ma gaba ɗaya tsayuwa ce, ba komai ba ne ba, kuma ba a karanta komai a ciki. Dan suka ce allazi yaraka hina taqumu, eh, Allah da yake ganin ka lokacin da kake tsaye. To shikenan, da lokacin sallah ya sai mutum yayi tsaye can waɗansu ƴan mintuna sai ya tafi sa, ya gama sallah kenan. To kaga wannan mummunan tawili kenan, mummunan tawili kenan da suke wa alqur'ani mai girma, duk su jirkita ayoyinsa. Sun mai harrifu na min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, alhali suna cikin sani. Wa idza laqul ladzina amanu, su yahudu idan sun gamu da wanda suka yi imani, qalu sai su ce amanna, an ma mun yi imani, ba annaba kuka yarda da su ba, kuma mun yarda da su. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su ya haɗu da sashi, qalu sai ya ce da danginsa, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kwa rinka baiwa mummunai labarin abin da Allah ya muku fatahi, buɗin da Allah ya baku, abin da ya saukar a cikin littafin ku na gaskiyar annabin su cewa za a turo shi zai zo. Me yasa in kun gamu da su sai ku riƙa ba su wannan labarin da cikin littafin ku har su samu su kafa muku hujja da shi? Ai bai kamata ku faɗa musu ba, kawai ku ɓoye ku yi kamar littafin ku bai yi bayanin komai ba. Tunda dai kun karyata abin a zahiri, bai kamata ba kuma ku ce littafin kuma ya ba da shaida da zuwansa. Da haka idan kun haɗu da su ku daina cewa amanna. Dan waɗansu daga cikin su ne masu adalci, in sun haɗu da mummune a inda ba kowa sai su, sai ce gaskiya abin da kuke kai ɗin littafin mu yayi bayani, annabin ku zai zo, littafin mu duk yayi bayanin zuwansa. To amma idan sun koma wajen yan uwansu, sai yan uwansu su rinka musu faɗa, sai dangin su ko abokan su rinka musu faɗa, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, ko a rinka ba gaskata su ko ku rinka ba su labarin abin da Allah ya muku fatahi ya saukar a cikin littafin ku dan su samu abin da za su kafa muku hujja da shi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Ai kamata yi ku koyi, kar ku yadda ku faɗa musu gaskiya. Awala ya'lamuna, sai Allah ya ce shin ba su sani ba, anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yudunun, Allah ya san abin da suka koye kuma ya san abin da suka bayyana. Ma'ana in sun je can sun sirranta Allah ya sani, in ma sun zo sun bayyana kuma Allah ya sani. Abin da suka bayyana in ya zanto kishiyar abin da suka sirranta Allah zai fallasa su, don wannan fallasa ce. Dan sun tattauna ba su ɗauka wahayi zai sauka ya bayyana wa manzon Allah wannan ba. Shine awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sallati.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Wa minhum, daga cikin Yahudawa akwai ummiyuna, gama garin mutane waɗanda suke ba masu karatu ba. La ya'lamuna alkitaba, ba abin da suka sani na littafi illa amaniya, sai tatsuniyoyi, ƙarerayi. Amani jam'i ne na umniya. Waɗansu malamai sun fassara umniya da cewa ƙarya kenan, ba abin da suka sani sai ƙarerayi. Waɗansu kuma malamai sun fassara umniya da cewa alqira'a, la ya'lamuna alkitaba illa alqira'a, ba su san komai ba na littafin sai dai su karanta nassin, amma in ka ce su fassara maka me ma'anar ta kunsa ba sa iya fassarawa. Sauran gama garin mutane kenan wanda za su karanta nassi amma ba su san me yake ɗauke da shi ba. Ya zanto kal'isi fil baida'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Tamfar raƙumi yana ɗauke da salka ta ruwa a cikin sahara, ga kishirwa za ta kashe shi amma baya da dabaran da zai sauke ballantana ya sha. Wato haka suke, in ka ce karanta za su karanta, me ya fassaran abin da littafin ya kunsa ba su sani ba. Ashe wannan in ya zanto aibatawa ga yahudu, min babi aula ya zanto aibatawa ga dukkan musulmin da zai karanta qur'ani amma bai san ma'anarsa ba. Wala ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Al-amani ita ce al-qira'a. Tamanna kitaballahi awwala laylatin wa akhirahu laqa himam al-maqadiri. An gane ko? Wato al-umniya sai zanto al-kitab al-qira'a kenan. Wato la ya'lamuna alkitaba illa al-qira'a faqat, amma la ya'rifuna al-ma'ana. Sannan al-umniya yana zuwa da ma'anan gurin zuci.
Wato ba abin da suka sani game da littafi illa amani, sai dai gurace gurace na zuci cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wannan ka ai gurin zuci ne, Allah ma ce tilka amani yuhum. Wannan abin da suka gorata a zukata kenan, suke fatan haka ta faru, amma kawai da kai fatan abu sai faru. Laysa bi amaniyikum wala amani ahlul kitab, man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. To a nan gurin da sai zanto istisna istisna'i ne munqati. Abinda ake nufi da istisna'i munqati, wanda yake almustasna minhu, almustasna laysa min jins almustasna minhu kenan. Domin al'amani laysa min jins alkitab, alkitabu shay wal amani shay'un akhar. Sai zanto illa a nan bi ma'ana lakin. Wa minhum ummiyuna, lalle a cikin su akwai gama garin mutane, ko kace akwai jahilai, la ya'lamuna alkitaba, ba su san komai ba na littafin da aka saukar musu, illa amani, sai ce lakin amani, ai lakin ya tamannawna amaniya, kawai suna gorace gorace ne za su shiga aljanna haka kawai a free ba tare da sun yi imani ko aiki. Wa inhum illa yazunnun, kuma da yawan su ba abin da suke ciki sai zato, amma ba su da tabbas. Domin dukkan mutumin da ya rayu akan tatsuniya ko akan abin da ba wahayi ba, to ai kaga ba akan tabbas yake ba, akan zato yake. Domin wahayi shine abin da yake tabbas. Duk abin da za a ce maka yin an yi akwai lada, to ka tambata wahayi ne, ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, aya ta alqur'ani, hadisin manzon Allah, to wannan ya zama tabbas sai ka aikata. A'a, tsammani ake yi, zato ne ake kenan, ya zama to wa inhum illa yazunnun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kamar mutum zato yake kyakkyawan aiki yake yi, amma a hakikanin gaskiya ba wata aya da take gaskata shi, ba wani hadisi da ke gaskata shi. Yo zato kuma shikenan sai a baka abu da zatanka? Ba za a baka abu don zato ba, sai in nafsi ne ya tabbatar maka da shi. Fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan daga baya su zo su ce wannan daga wurin Allah ne. Su ne suka kurta wani hukunci sai suka jingina ma Allah shi. Wannan duk ana magana akan Yahudu waɗanda suka rinka yin ƙari cikin abin da annabawansu suka zo da shi, ko su yi ragi cikin abin da annabawansu ya zo da shi. Wato ba su karyata Attaura gaba ɗaya ba, amma sun sassarka waɗansu hukunce-hukunce da suke kunshe da son zuciya. Kamar yadda Kirista ba su karyata Linjila gaba ɗaya ba da Annabi Isa ya zo da ita, amma sun sulka ta da waɗansu soye-soyen zukata, ta yadda sai su tashi bai ɗaya a matsayin maganar Allah ce. Akwai sashin da yake maganar Allah ne tabbas wanda ba su samu damar rikida shi ba, akwai sashi da ɓangarori daban-daban wanda yake maganganun su ne suka sassa a ciki. Inda sun ware su daban za a gane wannan maganar su ce, wannan son zuciya ne, amma da suka cakuɗa da juna duk sai su gabatarwa mutane a matsayin littafin Allah ya ce kaza, littafi mai tsarki ya ce kaza. Shine yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi, suna rubuta littafi da hannayensu sannan kuma daga baya su zo su ce hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila, domin su samu wani dan farashi kankani na gidan duniya a sanadiyarsa. Sai Allah ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata akan su dangane da abin da hannayensu suka rubuta na san zuciya, kuma suka sa masa suna wahayi daga wajen Allah, ko doka daga wajen Allah, ko haramci ko halacci daga wajen Allah, bayan ko son zuciyarsu ne suka faɗa. Wa wailul lahum mimma yaksubun, azaba ta tabbata a gare su dangane da abin da suke aikatawa na miyagun ayyuka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi. Wani adadi na Yahudawa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ambata masa cewa ga mutum biyu an kama su da laifin zina, mace da miji, mace da namiji. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da su ma tajiduna fit tawrati, menene abin da ke cikin littafin ku na at-taura idan an kama mazinata kuma waɗanda suke magidanta? Fa qalu, sai suka ce nafdahuhum wa yujladuna, abin da za a yi musu kawai a yi musu tonan silili sai kuma a yi musu bulala. Tonan silili shine a tsora mutum akan bakar jaka, a goga masa gawayi a fuska, a yawo da shi a kasuwa a gan shi, sai a jefe shi, shikenan. Suka ce wannan shine kawai abin da ke cikin littafin su. Duk magidanci ko mace da taɓa yin aure in suka yi zina haka ne. Fa qala Abdullahi bin Sallam, sai Abdullahi bin Sallam wanda da Yahude ne musulunta ya ce da su kazabtum, ƙarya kuke yi, inna fiha ar-rajm, abin da ke cikin at-taura da Annabi Musa zo da ita shine a jefe inda mutum magidanci ne ya taɓa yin zina. Fa atu bit taurati, ku kawo at-taura, fa nasharuha, fa atau bit taurati, sai suka kawo at-taura, fa nasharuha, suka buɗe ana karantawa. Fa wada'a ahaduhum yadahu ala ayatir rajm, an zo daidai ayar da take magana jefiya sai wani ya tsora dan yatsansa a kai, wai a karanta nan kuma a tsallake a karanta nan. Fa qala lahu Abdullah, Abdullah ya ce da shi irfa yadaka, ɗauki hannunka. Fa rafa yadahu, da ya ɗauki hannunsa, fa iza fiha ayatul rajm, sai ga ayar jefewa a ciki.
Faqalu sadaqa ya Muhammad, sadaqa ya Muhammad, fiha ayatul rajim. Suka ce abin da Abdullahi ya faɗa gaskiya ne, a cikin ta akwai aya ta cewa a jefe. Sai manzon Allah ya umarni a kama su a jefe su wannan mutanen guda biyu. To kaga a nan gurin wato wani abu ne daga cikin canja littafin da suke yi. To ire-iren wannan yana da yawa a tarihi, kamar lokacin da aka haramta musu wato ainihin abin da ya shafi kitsan raƙumi da sauransu, aka haramta musu cinsa, sai suka riƙa tara shi. Idan suka tara shi sai su sayar, idan suka sayar kuma sai su ci kuɗin, sai ai ci ne mu mu ci ko mu yi kaki da shi, shine aka haramta. Kaga dan nan gurin duk ƙoƙarin kaucewa abin da yake haka ne. Suka ce kuma duk a cikin littafin su akwai wannan, duk ƙarya da suka yi sai su sa littafin su. To shi yasa sai Allah ya saukar da la'anta akan su. Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. A nan gurin an yi maganar yaktubuna alkitaba bi aydihim, ta iya wa wani yawa Allah ƙarya ba tare da ya rubuta ba, duk dai ƙarya sunanta ƙarya, sawa'un ka rubuta ko baka rubuta ba. Wadda aka rubuta ta fi muni dan saboda za ta zo har bayan mutuwar mutum abin nan kuma ana ta karantawa gashi yawa Allah ƙarya kuma an ɗauka gaskiya ya faɗa. Amma in ba haka ba, dukkan wanda ya ba da fatawa kan son zuciya, dukkan wanda ya faɗo wani hukunci na Allah kan son zuciya, dukkan mutumin da ya kauce wa tsarin manzon Allah kan son zuciya, ya shiga faɗin wannan ayar. An gane ku? Lalle ne duk abin da zaka faɗa wa mutane ya zanto aya ce ta Alqur'ani ko hadisin manzon Allah, kuma ka yi ƙoƙarin fassarar ka kar ta saba, kar ta ci karo da fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zance na gaskiya. Amma dukkan mutumin da zai faɗi wani abu kawai ya ce a zo a yi ba tare da ya faɗa mutane ga dalilin su cikin Qur'ani ba, ko ya kawo ayar ba tare da ya mata fassara gwari-gwari yadda za a gane ba, cikin rububi sai ya ja aya sai ya yi shiru. Ko kun ji larabcin amma ba ku ji fassaran ba, kuma ba ku ji cewa waye goyi bayan wannan fassaran cikin sahabbai ko tabi'ai ba. To wannan yana daga cikin abin da ke kawo mutane ruɗin ƙwaƙwalwa su kasa fahimtar addini. Akwai malaman da suke damfarar mutane akan wani irin wannan. Sai mutum ya rikita abu, ya jajjawo aya ya fassara waɗansu, waɗansu bai fassara ba, sai ya shiru ko ba tare da ya yi bayani ba. To kaga ba za a gane ba. To duk wanda yana daga cikin ha'intar al'umma. Ilimi amana ce. Dukkan mutumin da Allah ya sanar da ilimin littafi wajibi ne wa mutane gaskiyar abin da yake shine gaskiya, ko da mutane ba sa so, ko da ransu zai ɓaci. Dama wa ya ce maka in ka faɗa ransu ba zai ɓaci ba? Inda haka ne da ba a kashe annaba ba, inda haka ne da ba a jefe su ba, da ba a yi musu kage ba. Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsalu. Ba annabi face sai da aka yi masa barazana da kisa, ko aka kashe, ko aka ci mutuncinsa, ko aka yi masa ba daidai ba, ko aka jefe shi. La in lam tantahi ya Nuhu latakunanna min al-marjumin. Qala rabbi inna qaumi kazzabun. La in lam tantahi ya Lut latakunanna min al-mukhrajin. Haka duk ake ce musu, ko ka daina ko mu kore ka daga gari, ko ka daina ko mu jefe ka. La in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Wannan Annabi Ibrahim mahaifinsa abin da ya faɗa masa kenan. To kuma kai sai ka faɗi gaskiya sai a ƙyale ka, ba zage ka ba ce maka komai ba. In dai kaga cewa ba a yi maka kage ba, ba a zage ka ba, ba a ce maka komai ba, to ba gaskiya kake faɗa ba. Kana faɗa mutane abin da ransu yake so kenan. To wannan sai a shiru, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai ce a kore ka da gari, ba wanda zai ce kai bako ne, ba wanda zai ce kaza ne. Amma matuƙar zaka faɗi gaskiya sai an zage ka, sai an faɗa ba daidai ba, sai an ce maka kaza ne, sai an ce maka kaza ne, ko a ce kai ba ka da asali, ga wani mai asali, ga kaza, ga wani bakwarai ce, ga duk dai ko me za a faɗa mutum. To amma kai sai ka yi haƙuri tsakaninka da Allah, ka san gaskiya kake faɗa. Allah gane da mu. Sai Allah ce
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wa qalu, yana daga cikin abin da Yahudawa suka rinka faɗa da Allah ya sa masa suna amani, suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, babu yanda za a yi wuta ta shafe mu sai waɗansu kwanaki ababen kidayawa. Waɗansu daga cikin suka ce kwana 7 kawai za su yi a wuta, da ƙarshe a cire su a kai su aljanna. Waɗansu kuma daga cikin su suka ce a kwana 40 ne.
Adadin kwanakin da Annabi Musa ya yi baya nan, wanda kakanninsu suka bauta dan mariki wanda Samiri ya yi musu. Waɗansu daga cikinsu suka rage ko su ƙara, ayyaman ma'aduda, kwanaki dai ababen kidayawa. Wai shine kawai abin da za su yi a cikin wuta. Kaga wannan guri ne na zuci. Sai Allah ce kul, ce da su, attakhastum inda Allah ahadan, shin kun riƙe alƙawari tsakaninku da Allah bisa ga hakan? Falan yukhlifa Allahu ahada, ballantana a ce Allah baya saba alƙawarinsa. Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun, bari dai kawai kuna faɗawa Allah madaukakin sarki ne irin abin da ba ku da ilimi a kansa. Ku ne kuka kirkiri haka cewa kwana 7 za ku yi ko 40 a cikin wuta, amma ba ku da wani nassi, ba ku da wani wahayi da aka saukarwa wani annabi wanda ya ba da wannan bayani. Ya zama son zuciya kenan. Da haka Allah ce am ɗin nan bi ma'ana bal, taquluna ala Allah ma la ta'lamun, kadai dai kuna faɗin abin da ba ku da ilimi ne game da Ubangijinku. Bala, Allah ce ba haka ba ne ba. Da'awar ku cewa kwanaki kididdigaggu ne kawai za ku yi a wuta ba haka ba ne ba, dawwama ce za ku yi. Domin a can wurin lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, kaga nafayi ne tare da istisna'i. Bala shi ma nafayi ne, wato nafayin nafayi kuma isbatun kenan. Su sun ce lan tamassana naru, sai kuma Allah ce bala, ba haka ba ne ba. Sai ya zanto ma'anar zancen shine me? Za ta shafe ku. Ƙarshen sakamako kenan, wuta kan za ta shafe ku. Man kasaba sayyi'atan, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu, mugunyar aikin sa ya kewaye shi ta ko ina, wato shirka yayi, kafirci yayi, fa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. Wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuwa suka yi aiki na gari, ulaika ashabul janna, irin waɗannan su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, su ma suna masu dawwama a cikin ta. A cikin aljanna an yi maganar dawwama, haka a labarin wuta an yi maganar dawwama. To a labarin wuta duk lokacin da aka yi maganar dawwama yana ɗaukar ma'ana guda biyu ne, ko dai ya ɗauki ma'anar dawwama ta dindindin babu fita, shine dukkan mutumin da ya mutu da kafirci bai mutu da imani ba, duk mutumin da ya mutu kan shirka, duk mutumin da ya mutu kan nifaq, abin da muka kira annifaqul akbar ko annifaqul i'tiqadi a darasin baya, to wannan idan ya shiga wuta babu fita a cikin ta. Amma idan mutum kaba'ira yayi, laifi ne yayi cikin laifukan da ba kafirci ba, mashayi ne ko mazinaci ne ko dukkan wani laifi da bai kai kafirci ba, ko da an ambaci shiga cikin wuta to ba zai dawwama a ciki ba. Dan akwai hadisai ingantattu cikin Bukhari da cikin Muslim da sauran littattafan sunna wanda suke nuna mutum ba zai dawwama a cikin wuta ba matuƙar a cikin zuciyarsa akwai gurgurdan ƙwayar zarra na imani. To amma cewa mutum ba zai dawwama ba ba shi ke nuna ba zai shiga ba, zai iya shiga a yi masa azaba gurgurdan laifinsa su ƙarshe a cire shi a kai shi aljanna. Sai dai kuma waye zai fatan wannan wucin gadi din, zaman wucin gadi wata ba da daɗi, tunda dai wutar duniya ɗin nan da muke ji da gani da zafinta, manzo Allah ce kashi 1 ne cikin 70 na wutar lahira, kashi 1 cikin 70 na wutar lahira. To kaga wa zai iya juriya wannan ta duniya? Waye yake da ƙarfin da zai iya, ƙarfin halin da za a ɗora garwashin wuta a hannunsa a ce har sai ya huce? Zai iya ba. To ballantana wutar lahira kuma. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Sai Allah ce
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Ubangiji ta ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, tana musu lokacin da muka riƙe alƙawalin banu Isra'ilawa, muka ce da su la ta'buduna illa Allah, ku yadda ba za ku bautata wa kowa ba sai Allah. Alkawali na farko kenan, bautar Allah shi kadai ba tare da an hada shi da wani ba, dan wannan shine mafi girman haƙƙi da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa dan adam.
Wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye guda biyu ku kyautata musu, ku yi musu ihsani, ku kare kimar su da martabar su, kar ku ci mutuncin su. Wa zil qurba, sannan abu na uku, ku kyautata wa dangi makusantanku, gwargwadon kusancin dangantaka, gwargwadon yadda mutum ke da haƙƙi a kanka. Don haka haƙƙin iyaye shine mafi girma, don sun fi kowa dangantaka da kai. Sannan gurin sai yayye ko kanne wanda uba ya haɗa ku ko da uwa bata haɗa ba, sannan kuma sai waɗanda ga uwa ga uba a haɗe, sannan sai waɗanda uwa ɗaya, sannan sai dangin wajen uba da dangin wajen uwa, kowa gwargwadon kusancinsa, gwargwadon ihsani da ake son kai masa. Wal yatama, haka kuma ku kyautatawa maraya. Marayu shine dukkan mutumin da ya mutu mahaifinsa ya mutu kafin ya kai ga wato ainihin balaga. Wal masakin, da mabukata su ne talakawa. Wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana, ku daina faɗin bakar magana, ku daina yin habaici, ku daina zagi, ku daina arashi. Wa aqimu salata wa atu zakata, kuma ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. Wannan dai yana daga cikin alkawalin da Allah ya da dangin Yahudawa gaba ɗayan su, ko dangin gidan Yaqub wanda Yahudawa ke danganto zuwa gare shi. Har Yahudawa da suke kashe mutane a Palestine, ba ma wai su kashe ba, cewa aka yi qululin nasi husna, ku faɗa mutane kyakkyawan faɗa, kyakkyawan magana da daɗin zance, a ji kyakkyawan mu'amala su tare da ku. Alkawalin da Allah ya da su kenan. Ga tsayar da sallah, ga bayar da zakka. Sun matawallaitum, sannan kawai sai kuka juya baya. Illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku ne suka tsire wannan alƙawalin, amma sauran duk sun juya baya. Wa antum mu'ridun, kuna masu kawar da kai ga umarnin Allah. Wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawalin ku, muka ce da ku la tasfikuna dima'akum, haramun ne ba Yahuda ya kashe ba Yahuda dan uwansa, kar ku zubar da jinin junanku. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, haramun ne ba Yahude ya kori ba Yahude dan uwansa ya fitar da shi daga gidansa. Da haka kada ku fitar da junanku daga cikin gidajensu, shine la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Thumma aqrartum, sannan kuka tabbatar da hakan cewa kun riƙe wannan alƙawari ba za ku saba ba. Wa antum tashhaduna, ku masu shaida ne kan cewa mun yi wannan alƙawarin da ku. To amma shin wannan alƙawalin kun riƙe din kamar yadda kuka ba da shaida ko ba ku riƙe ba? Shine aya ta gaba za ta yi bayani. Summa antum.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان، تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Summa antum haula'i, sai gashi ku waɗannan Yahudawa da ake magana da ku wanda Qur'ani ya sauka lokacin kuna nan, taktuluna anfusakum, sai gashi kuna kashe kawunanku. Allah ko ya ce la tasfikuna dima'akum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wani sashi daga cikin ku daga cikin gidajensu ku kore su. Bayan ko Allah ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna taimakon abokin adawa alaihim akan ƴan uwanku, ya yaƙi danginku bil ismi ta hanyar sabo wal udwani da ta'addanci. Wa in ya'tukum usara, amma idan ƴan uwan naku sun zo muku a matsayin fursunonin yaƙi da aka kama, tufaduhum, sai gashi kuna ƙoƙarin ku fanso su da dukiyoyinku. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali kore su da kuka yi daga gida haramun ne, ko kore su, amma da suka zama fursunonin yaƙi kuma kuka fanso su.
Afatu'minuna bi ba'd alkitabi, shin yanzu kun yi imani da wani ɓangare na littafi ne da ya ce ku fanso dangin ku idan an kama su a matsayin fursunonin yaki, wa takfuruna bi ba'd, ku kafirce wa wani sashi da ya ce la tukhrujuna anfusakum min diyarikum, sai ku kore su daga gida. Fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum, babu sakamako ga wanda ya aikata hakan cikin ku illa khizyun fil hayatid dunya, face kaskanci a cikin rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, ranan tashin kiyama kuwa, yuradduna ila ashaddil azab, za a mayar da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, da dai Allah bai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa. Yana kiyayewa, yana kididdigewa, mala'ikunsa suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah. Masu irin wannan ɗabi'a su ne wanda suka musanya rayuwar duniya a madadin lahira. Su suna son duniya sama da lahirar su. Fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassauta musu azaba ba ranar tashin kiyama, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. To wannan za ka fahimci wannan in ka gane menene abin da ya faru a farkon musulunci. Lokacin da manzon Allah ya zo Madina bayan ya hijira, ya tarar da kabilun Larabawa guda biyu wanda ba sa ga maciji da juna, gaba suke yaƙi sama da shekara 40, waɗansu ma suka ce sama da shekara 100, kabilar Aus da kabilar Khazraj. To Yahudawan da suke Madina kuma dangin gidan Yahudawa guda uku ne, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Kowanne kamar family ne masu zaman kansu, ko kabila ce mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. To ga ka'ida ta zaman Larabawa a lokacin jahiliya kafin bayyanan musulunci, zama ne na yawan faɗace-faɗace da yawan rikici tsakanin wannan kabila zuwa wancan kabila. Don haka dukkan wata ƙaramar kabila da ta san ba ta da ƙarfin tarewa kanta faɗa, yadda za ta yi shine sai ta samu wata babbar kabila ta yi ƙawance da ita. Sai a rubuta takardar yarjejeniya, abinda suke kira da suna alhilf bilha. Mutumin da ya kulla wannan yarjejeniya sai a ce masa halif bilha, idan suna da yawa sai a ce hulafa ba tare da kha ba, wato waɗanda suka kulla ƙawance da wata kabila don a ba su kariya. Haka idan mutum ya zo bako, baya da dangi a gari, neman kuɗi ya kawo shi, tirani ya kawo shi, to dan kar a ci zalinsa ko a ci mutuncinsa, sai ya duba wani family da yake ganin suna da ƙarfi, sai ya kulla irin wannan kawancen da shi, to ya zama daidai dan wannan family. Idan ya tsokano faɗa sai su taimaka mishi, su ma in sun tsokano faɗa da shi za a tafi a tare. In sun yi kisan kai a wani wuri an ce a ba da diyya, aka ce a hara da kuɗi kuɗi, shi ma dole ya sa kuɗin sa a ciki. In shi ne ya je kisan kai za a ba da diyya, kuma su ne za su biya masa, za a tattara a biya. To ka'idan zama na jahiliya kenan, saboda zama ne mai ƙarfi ne kawai yake da hujjar zama, wanda bai da ƙarfi bai da hujjar zama. To su Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Qurayza, tunda dukkan su baki ne, ba asalin yan Madina ba ne, dan haka sai ya kasance zaman su a garin na buƙatar su samu wata babbar kabila su yi kawance da ita. To da Banu Qainuqa da Banu Nadir cikin Yahudawa sai suka kulla kawance da kabila ta Khazraj, suka kulla hilf tsakaninsu ta yadda in wani fada ya tashi da wannan kabila za su tare mata. Banu Nadir, Banu Quraiza kuma suka kulla kawance da kabilar Aus, ta yadda in wani fada ya tashi za su tare wa kabilar Aus, ita ma kabilar Aus za ta tare musu. To kar ku manta fa da Aus da Khazraj su ko akwai fada tsakanin su. Wannan na nuna duk lokacin da yaƙi ya tashi tsakanin Aus da Khazraj, kabilan Khazraj idan za ta fito, za ta fito da wani adadi na Yahudawan Banu Qainuqa da Yahudawan Banu Nadir. Lokacin da kuma kabilar Aus za ta fito, za ta fito da kabilar Banu Quraiza. A nan gurin sai ba Yahudan Banu Quraiza ya yaƙi yan uwansa Yahudawa na cikin Banu Qainuqa da Banu Nadir da suke sahun Al-Khazraj. Ina fata an fahimta. Gashi kuma Allah madaukakin sarki ya ce da su la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Amma yaya zai yi? Kabilar da ya kawance da ita ya tafi tare da ita. Sai ya fifita wannan kawancan akan nassin da ke cikin littafin sa na Taura. To wannan ta sa duk waɗanda suka ci galaba, in mutanen Aus suka ci galaba tare da Khazraj tare da su, a tare da Quraiza tare da su, sai su zo su Quraiza ɗin nan su rushe gidajen ƴan uwansu da ke cikin Kainuka ko Banu Nadir dan suna taya kabilar Aus faɗa. In waɗancan ne suka ci galaba su ma haka za su yi. To sun san cewa wannan haramun ne a kansu. To amma idan ƙurar yaƙi ta lafa, kowa ya koma garinsu, sai su Aus da su kabilar wato Quraiza da su suka je suka karkashe ƴan uwansu a can gurin, har aka kamo ƴan uwansu a matsayin fursunonin yaƙi tare da su.
Sai kuma su zo su tara kuɗi su fanshe su don su koma. Su ma waɗancan idan haka ta faru haka za su yi wa waɗannan. Shi ne Ubangiji ke cewa sun ba antum haula'i taqtuluna anfusakum, kuna kashe junanku a sanadiyar shiga ƙawance, su waɗannan tare da ƙawayensu, waɗannan ma tare da ƙawayensu. An gane ko? Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim, kuna taimakon waɗansu akan ƴan uwanku bil ismi wal udwan. Amma wa in yatukum usara, idan sun zo muku a matsayin fursunonin yaƙi, tufaduhum, kuma sai ku tara kuɗi ku fahimce su. Kaga zama tufka da walwala kenan. Sai Allah ce afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, yanzu kun yi imani da wani sashi na littafi ku kafirce wani sashi. Fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azabi wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun ko amma ya'malun aw takrarun. A nan gurin abin da wannan ke nuna mana, darasin da za mu ɗauka, lokacin da Allah ya saukar da hukunce hukunce a kanmu, wajibi ne mu yi aiki da su gaba ɗayan su. Amma idan muka ɗauki wanda ya yi mana daɗi muka yi aiki da shi, wanda bai mana daɗi ba muka bar shi, akwai tsoron wannan aya ta gaskata a kanmu: afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ka duba fa, hukunci ɗaya ne suka bari, amma Allah ya saukar musu da wannan hukunce hukunce wani muka bari ba ma aiki da su. Yanzu idan an ce za a yi maganar shari'a musulunci ko dokar Allah a ban kasa, ba wai Kirista ba ne, kar ma wanda ya zargi Kirista cewa sun hana a yi shari'a. Duk wanda ya hana a yi shari'a musulmi ne, wani lokacin ma malami. Waɗansu daga cikin malamai, waɗansu daga cikin shugabanni musulmai masu rawani a kansu da mulki, su ne za su ce ba sa son shari'ar Allah, su ne za su ga za ta kuntata musu, za ta hana su sakewa, za ta hana su sakat. Amma za su yi sallah, za su yi azumi, za su yi zakka, za su yi aikin hajji. Amma dukkan dokokin da ya shafi abin da Allah ya tsara dan a samu ragowar aikata muyagun laifuka, suna ganin wannan sun yi tsanani, da haka sai su ture su gefe guda, har ma su yi adawa da duk wanda ya ce zai ce ayi wannan. To yanzu ba ya zama to kafircewa wannan sashin ba, imani da wancan sashin ba? A fatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuraduna ila ashaddil azab. Babban abin da ake so a matsayinka na musulmi, a ji kana maraba da lale da shari'ar musulunci, ko da baka samu daman aiwatar da ita 100% ba. Ba wanda muke neman cewa ya zo ya aiwatar da shari'a a wata inda Najeriya take ciki 100%. In muka ce sai yayi wannan, ba mu masa adalci ba mu. Domin tsari na federation ba zai bayar da damar aiwatar da shari'a 100% ba. Saboda tsari na federation na nuna cewa akwai abin da suke mallakar gwamnatin jiha ne, akwai abin da suke mallakar gwamnatin tarayya ne, akwai abin da majalisar dokoki ta jiha ce za ta iya yin dokoki a ciki, amma akwai abin da ko da majalisar dokoki ta jiha ta yi dokoki, in majalisar dokoki ta tarayya ta yi dokoki, to nata za su yi superseding a state. Da haka babu yadda za a yi, nata shine daidai. Sannan ga soja ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, dan sanda ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, immigration da custom da alkalai da menene duk ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke. To a nan gurin gwamnan jiha yaya zai iya sarrafa dukkan 'yan sandan da aka kawo mishi? Kila gwamnan jiha yana son ya aiki da shari'a musulunci, an kawo masa kwamishina ba musulmi ba, adadin 'yan sanda da za a kawo dukkan mutum 175 sun zama Kirista, sai ya yaya da su kenan? Kaga akwai aiki a nan gurin. To wannan shine, idan muka samu kanmu cikin wani yanayi, constitution ya baka abu da hannun dama, ya ƙwace da hannun hagu, domin ya baka dama ko iya shar'anta dokar musulunci a jihar ku. To amma kuma ga wani bangarori a cikin constitution, dokoki na gwamnatin tarayya dole su za su superseding state, ko kuma ga waɗansu manya-manyan ma'aikatu ko kuma jami'an tsaro ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, gwamnan jiha baya da iko cikakke a kansu. Na ce baya da iko cikakke, kila wani ya ce aya constitutionally zai iya ba da umarni ga commissioner of police. Haka ne, amma sai ya ba sai ya ga dama zartas ba. Idan ya ba commissioner of police umarni daga sama, shugaban kasa ya bai wa commissioner of police kuma umarni, shi commissioner of police wa zai bi? Shugaban kasa zai ba zai saurari gwamnan jiha ba, duk karfinsa, duk powers. To amma wannan shi ke nuna cewa mu watsar da shari'a gaba ɗaya? Wannan zance ne na adalci wanda in za mu yi wa kama adalci dole mu faɗe shi, amma ba shi ke nuna mu watsar da shari'a gaba ɗaya ba. Abin da yake ya zama wajibi akan kowane ɗayan mai sani shine, idan ya zanto cewa zan iya aiwatar da dokar Allah a local government din da na zama chairman, a jihar da na zama gwamna, zan iya aiwatar da kashi 30 cikin 100 cikin dokar Allah, 70 ba zan iya ba. Waɗansu ɓangarori na constitution da waɗansu tsarin dokoki na gwamnatin tarayya sun mun kabe-kabe. To abin da Allah ke nema na da yi shine 30 ɗin nan. Idan na ƙi yin 30 dan na kasa yin waccan 70, na zo na yi 20, a ranar tashin kiyama ana bi na bashin 10 da ban yi ba.
Idan na yi 25 ban cika sun zama 30 ba, ranar tashin kiyama ana bi na biyar ɗin da ban yi ba. Ba zan kafa hujja da waccan 70 ba. Wannan 70 ɗin da na kasa yi, Allah ya sani tana cikin ƙarƙashin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. 30 ɗin da zan iya yi ko tana ƙarƙashin fattakullaha masata'tu. To sai in kafa hujja da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha dan in gujewa fattakullaha masata'tum. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi? Ina fatan kun fahimta. Dan haka dukkan shugabanninmu da ke jihohi, ba wai sai jihar Borno ba, dukkan jihohi abin da ya zama wajibi gare su su kalla me za su iya yi. Yan majalisar dokoki, me za ku iya sunnanta wani dokokin Allah? Gwamnan jiha, chairman na local government, me za ka iya yi na dokar Allah a jihar ka? Kashi 70 ce za ka iya yi? A'a, 30 za ka iya yi, 10 za ka iya yi, 15 za ka iya yi, 50 za ka iya yi. Dan wata jihar ta sha bamban da wata. Challenges ɗin da ke wata jihar bai kai na wata jihar ba. Kalubalen da ke wata jihar bai kai wata jihar ba. Ba yadda za a yi ka kwatanta gwamnan da aka bai wa jihar Borno da wanda aka bai wa jihar Plateau. Ina fata an fahimta. Wanda yake cikin jihar Plateau yana da rikici da yawa sama da na Borno, wanda yake Kaduna yana da rikici sama da na Zamfara, wanda yake na kaza. To sai mu kwatanta wannan. Kowa akwai gwargwadon yadda in ya ji tsoron Allah tsakanin shi da Allah, in malamai sun faɗa masa gaskiya ba su ha'ince shi ba, in masu mulki sun goyi bayansa ba su ha'ince shi ba, ya san zan iya yin 10, zan iya yin 15, zan iya yin 30 ko 40. To abin nan da zai iya yi, wallahi tallahi in bai yi ba sai Allah ya tambaye shi ran tashin kiyama. Abincin da ba zai iya yi ba saboda doka ba za ta iya bashi dama ba, Allah madaukakin sarki ba zai kama shi da shi ba. La yukallifu Allahu nafsan. Hujjar mu akan wannan, manzon Allah aka turo da tauhidi, abin da manzon Allah ke faɗa da shi a duniya sai bautar gumaka. Tunda aka saukar masa da wahayi, abin da ake gargaɗin sa kaucewa gumaka, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujuza, ka kauracewa gumaka. Shekara 13 da saukar wannan ayar, manzon Allah yana sallah a ɗakin Ka'aba, ga gumaka 360 a cikin ɗakin Ka'aba, ba yadda ya iya da su, bai ture su ba, lokacin baya da ikon yi. Adadin kwanan shekaru shine adadin gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya zo ya sallah, ya dawafi, ya fita, ga gumakan, bai isa ya ce musu kanzul ba, dan bai isa ba a lokacin, ba zai iya yi ba. Allah ma bai wajabta masa ba. Sahabbai ma da suka ce ayi yaki, Allah ce alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata, ku tsayar da sallah ta yi daidai tukuna, kuna wani jihadi ba za ku iya bayan an ce a fita yanzu. Ba ga wani ba. Abin da ya faru kenan. Amma lokacin da Allah ya ba shi iko, bayan ya hijira ya je Madina, ya kafa daular musulunci, ya yi ƙarfi, da ya zo fatahu Makka, a cikin da azumi a bakin sa ya rinka rushe wannan gumaka, bai bari an sha ruwa ba, yana dungura su da sanda yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana. Saboda lokacin yayi. Idan mutum ya gaggauta abu kafin lokacin yayi ba zai iya ba. To yanzu waye zai ce yanzu dan muna zaune a Barne, Barna ba a samu damar aiwatar da shari'a 100% ba, sai a ce sai mai hijira? Me yasa manzon Allah ya shekara 13 yana bauta Allah ɗakin Ka'aba, ga gumaka 360? Masallacin Kofar Shehu akwai gunki ɗaya? Duk masallacin Juma'ar garin akwai gunki ɗaya? Ma'ana kuma sai kun hijira, to ku je ina? Idan ku ma'ana abin da kuka yi ɗin nan, kun ce zaman da manzon Allah ya shekara 13 mai yayi kuskure yake kenan, tunda shi lokacin bai hijira ba. Sahabbansa da ake cuta ce ku je Habasha, suka je suka dawo, sake cewa ku je ku dawo. Da ya ƙarshe bai hijira ya bar Maka ba sai lokacin da aka ce ya fita, sannan hijira ya barta. Da ya hijira ya barta ya je can ya ƙarfi, ba daga tafiyarsa can ya zo ya yaki Makka ba, sai da ya shekara 8 a Madina kafin a zo a yi fatahu Makka. A lokacin tanadi yake, saboda ana son a kakkama sauran ƙauyuka, bayan an gama da can an gama da can, sai a shigo birnin gaba ɗaya. Awalam yarau anna na'atil ardu nanqusuha min atrafiha fahumul ghalibun. Da aka gama da ko ina ba sai aka gama birnin ba gaba ɗaya. To irin waɗannan hikimomin ya yan uwa shi ya kamata mu riga kallo. Ba ma zargin duk wanda ya hijira cewa bai da kyakkyawan niyya, galibi suna da kyakkyawan niyya, samari ne masu son addini. Waɗansu daga cikin sun same ni a Kano, wani na karatu a jami'a zai bari, menene wai jami'a ta gutu dan me? Wani na karanta engineering, wani na karanta wane ne medicine, wani na karanta menene, duk suka watsar. Yara masu ƙwaƙwalwa, yara masu hankali, yara masu son Allah, amma shi dan ya zo ya ruɗe su, ya tusa musu wannan mummunan tunani, ya musu mummunan wahayi, ya ba su mugunyar shawara. To idan kuka tafi can wurin yanzu me za ku ci? Ku yi bara ku ci, ko ku yi noma ku ci, ko ku yi me? Sannan kun tafi da gargashin daguto, idan kuka je can wurin kuma waye zai muku aiki da dokar Allah? Idan aka tara ku gaba ɗaya yanzu aka ce da ku an yadda ku zo Jihar Borno za a aiki da shari'ar musulunci, amma cikin ku masu hijiran nan ku ba mu adadin alƙalai, adadin local government na Borno. Local government na Borno State 56 da karin da aka yi, a ce to ku ba mu alƙalai, tabbatattun alƙalai da suka san shari'ar musulunci, duk za mu sa su a kowace local government. Za su iya kawowa? Ko uku ba za su iya kawowa. Da haka ya kamata irin waɗannan samari su ji tsoron Allah. Ba a yin addini da ka, ba a yin addinin son zuciya. Kar su bari shaidan ya ruɗe su. Shaidan yana bibitan wanda ya ga mai himma ne da kwazo ya halakar da shi. Yahudawa suka ce wai su ba sa wasi. Manzo Allah ce ina ruwan barawo da gidan da ba kowa. Da haka shaidan idan kaga yana ƙoƙarin ya maka wasu wasi, kana da himma kenan. Amma mutumin da yake banzan bazara, to ina ruwan shaidan da kai? A ɗauri kashi ko a bata igiya. Lalata kai ke so kai yayi, ka riga ka lalace, saura da me sai ya maka me. To da haka duk wanda kaga shaidan yana bibita sa haka, to akwai kyakkyawan fata ta tare da shi. Ko mutum ne da in ya tsaya, wato akwai sa rai cewa zai zama wani gwarzo na musulunci, to sai shaidan ya bibice su, sai wancan ya bar medicine, wancan ya bar engineering, wancan ya bar kaza, wancan ya bar kaza, su bar jami'a wai dagutu ce, kuma su bar abinci a gidan iyayensu wai daga gidan dagutu ake kawowa, aikin gwamnati ma dagutu ne, kowa wai kowa ma kafiri ne, su kaɗai ne musulmai. Aka ga wannan ba ƙaramin wahayi ne shaidan ya musu, mummunan wahayi shaidan ya musu. Da haka ya kamata a kiyaye. Ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al'azab wa lahum yunsarun. Sai Allah ta mi.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Ubangiji ce walaqad atayna Musa alkitaba, haqiqa mun baiwa Annabi Musa alaihi salamu littafi, wa qaffayna min ba'dihi birrusul, kuma muka bibici bayansa da manzanni, bayan shuɗewarsa manzanni sun biyo bayansa. Wa atayna Isa ibn Maryam albayyinat, muka baiwa annabi Isa alaihi salam dan na Maryama hujjoji da mu'jiza mu'jiza. Wa ayyadnahu, muka karfafe shi bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki. Waɗansu malamai suka fassara ruhul qudus cewa ruhinsa da Allah madaukakin sarki ya busa masa. An gane ko? Wallati ahsanna farjaha fa nafakhna fihi min ruhina. Wato wannan ruhin da Allah ya busa shine ar-ruhul qudus. Waɗansu suka fassara ar-ruhul qudus shine mala'ika Jibril. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita allazina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Shine wa qaffayna min ba'dihi bi rusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Afa kullama ja'akum rasulun, shi yanzu dukkan lokacin da wani manzo ya zo muku bima la tahwa anfusukum, da abin da zukatanku ba sa so, istakbartum, kawai sai ku yi girman kai ku kibi. Da Yahudu ake da wannan magana. Wato kaga a nan gurin sai Allah ya buɗe maganar zuwan da Annabi Musa tunda sun yarda da shi, kuma ya buɗe maganar da rantsuwa, walaqad ataina Musa alkitaba, sannan kuma ya ce wa qaffayna min ba'dihi bi rusul, bayan sa manzanni sun zo. Cikin manzannin da ya ce sun zo ya faɗe su a jumlace, da ya zo bayani walwala sai ya zaɓi guda ɗaya wanda su Yahudu suke karitawa, shine Annabi Isa. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus, wato dan mayar da martani ga Yahudu da suke jafa'i ga Annabi Isa alaihi salam, cewa shi ma manzo ne cikin manzannin da suka zo bayan Annabi Musa. Yadda Annabi Musa yake manzo da aka bai littafi, haka Annabi Isa yake manzo da aka bai littafi, gashi an karfafe shi bi ruhil qudus. Dan haka afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, yanzu duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abin da littafi da abin da zukatanku ba sa so, istakbartum, sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wani ɓangare na manzanni din ku karyata, wa fariqan taqtulun, wani ɓangare kuma wato ku yi ƙoƙarin kashe su. Ya dace ku yi haka, ina wa fariqan taqtulun. Wa qalu, Yahudawa suka rinka cewa qulubuna gul, zukatan mu a rufe suke, in an yi magana ma ba ma fahimta, ba ma ji. Kawai Sautin muke ji, amma ba ma fahimtar kalmomin mai suke ɗauke da shi na sako. Sun faɗi haka dan izgili ga annabi. Sai Allah ce bal la'anahumullahu bi kufrihim, bari dai Allah ne ya tsine musu saboda kafircin su. Fa qalilan ma yu'minun, kaɗan ne daga cikin su wanda suke yin imani, ɗaiɗaikun su ba su da yawa. Sai ce
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da wani manzo na musamman ya zo musu daga wajen Allah, kitabun ne ko? Walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da littafi na musamman ya zo musu daga wajen Ubangiji. Kitab an ambace shi bin nakira litta'zim, don nakira tana zuwa litta'zim. Wani muhimmin littafi ya zo musu min indillah, daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su. Wa kanu min qablu, sun ko kasance a da, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman nasara akan waɗanda suka kafirta. Suna cewa ya Allah ka taimake mu ta hanyar turo annabin ƙarshen zamani dan mu yaƙi waɗannan mushrikan masu bautar gunki, mu huta da su. Shine yastaftihuna ala allazina kafaru, suna neman a ba su nasara, domin al-fathu shine an-nasru, faftaha bainana wa bain qaumil fatih. An gane ku? Falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin nan da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Menene suka sani? Siffar annabi. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Abun nan da suka sani da ya zo musu sai suka kafirce masa. Fala'natullahi alal kafirin, la'antar Allah ku tabbata akan wanda suka kafirce. Bi isa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah, tir da abin da suka fanshi kawunan su da shi ko suka sai kawunan su da shi. An yakfuru bima anzala Allah, cewa su kafircewa abin da Allah ya saukar, baghyan, kawai dan zalunci. Ba wai suna ganin abin ƙarya ba ne ba, a'a, wanda ya zo da shi ne ba su yarda da shi ba. An yi nazilallahu min fadlihi, kawai dan Allah ya saukar da falalarsa, ala man yasha'u min ibadi, kan wanda ya so cikin bayinsa. Wai dan me da Allah zai turo annaban ƙarshen zamani sai ya turo cikin Qurayshawa, Larabawa, ba a turo cikin su ba su Yahudawa? Shine hasada, shine kiyashin, shine bakin cikin da yake damun su. Da haka sun karyata annabi ne dan hasada da bakin ciki, amma ba wai annabi ba ne a fahimta su. A fahimta su annabi ne, amma me yasa ya fito a cikin wata kabila ba ta su ba? Sai Allah ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, da haka za su dawo da fushi akan fushi, fushin kafircewa annabi Isa da kuma fushin kafircewa annabi Muhammad sallallahu alaihi. Annabi Isa ba su da shi ba, to balantana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma fushi kan fushi, fushin kafircewa at-taura, domin at-taura ta ce su yi imani da shi ba su yi ba, da kuma fushin kafircewa alqur'ani, ga qur'ani ya zo ya kira su zuwa ga imani kuma ba su yi ba. Shine fa ba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirina azabun muhin. Lalle kafirai kan suna da azaba wadda take mawulakanciya. Sai aya ta ƙarshe.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum, in an ce da su, aminu bima anzala Allah, ku yi imani mana da abin da Allah ya saukar, qalu, sai ka ji sun ce, nu'minu bima unzila alaina, mu muna yin imani da abin da aka saukar mana ne kadai, ba mu yadda ba da dukkan littafin da ba mu aka saukar wa shi ba.
Ba su sani ba, nan take sun karyata littafin nasu, tunda littafin nasu ya nuna su yi imani da manzon Allah din. Idan suka kin imani da manzon Allah, ba Qur'ani kadai suka karyata ba, sun karyata hatta littafin su na At-Taura ko Linjila. Qalu nu'minu bima unzila alaina, mu muna imani da abin da aka saukar mana ne kadai. Wa yakfuruna bima wara'ahu, wato sai su riƙa kafircewa duk abin da ya biyo bayan littafin su. Wa huwa al-haqq, alhalin ko shine gaskiya, shi wannan abin da suka karyata din ko suka kafirce masa. Musaddiqan lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da yake tare da su. Qul, kace da su, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu, in gaskiya ne kuna aiki da littafin ku, dan me kuka rinka kashe littafin, kuka rinka kashe annabawan Allah min qablu, tun kafin saukar Qur'ani din, in kuntum mu'minin, inda gaske ne ko mummunan gaske ne? Ai da tun ku kashe a annabawan, kuma littafin ku yayi umarni ku kashe annabawa? Ai bai umarni ba, sai ku yi imani da su. Wato duk wannan dangi ne na mayar da martani ga Yahudu na wannan zamani, ana hikaito musu mummunan aikin da iyayensu suka yi da kakanninsu tare da sirka, su kuma irin mummunan aikin da suke yi a yau, dan duk ya zame mana izina, wato mu shiga taitayen mu wajen yadda za mu ma'amalance su, tunda zaman duniya din ya haɗa mu tare da su. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda muka faɗa, gobe idan Allah ya kai mu za a fara tafsir na mata ƙarfe 10:30 na safe, a tashi ƙarfe 12. Kuma kamar yadda yan uwa suka sani, dan uwa Malam Abubakar Bello baya da lafiya kwana 2 ko 3. An saba kullun ganin sa a nan wajen karatu, amma baya zuwa karatu kwana 2 ko 3, baya da lafiya. Don haka mu sa shi cikin addu'a, Ubangiji ta Allah ya ba shi lafiya, da shi da dukkan sauran yan uwa da ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.